Rundunar sojin Isra'ila ta amince ta kwashe jarirai daga babban asibitin Gaza, Al-Shifa, inda halin da marasa lafiya ke ciki yake ƙara taɓarɓarewa saboda yaƙin da sojojin ke gwabzawa da Hamas a titunan da ke kusa da asibitin. Kakakin rundunar ya ce za a kwashe jariran zuwa wani waje da babu barazanar tsaro, amma bai bayyana cikakken tsarin da aka yi a kai ba. Likitoci a asibitin Al-Shifa sun ce wuta na ci a ginin, kuma marasa lafiya na fuskantar barazanar mutuwa saboda rashin samun kulawar da ya kamata. Isra'ila dai ta musanta cewa ita ce ta kai hari a asibitin, duk da cewa a baya ta yi ikirarin cewa mayaƙan Hamas suna ɓoye a cikin asibitin. Isra'ilan ta kuma bayyana cewa ta yi tanadin hanyar ficewa ga mutanen da ke son tserewa. Lamura na ƙara taɓarɓarewa a Gaza yayin da dakarun Isra'ila ke ƙara kutsawa yankin da ke fama da ƙarancin abinci da mai ga kuma rashin lantarki. Sojin Isra'ila sun ce za su fara kwashe jariran da ke asibitin ne a ranar Lahadi, biyo bayan buƙatar hakan da mahukunta asibitin suka gabatar. Daniel Hagari shine kakakin dakarun tsaro na Isra'ila. Ya ce suna magana kai tsaye tare da mahukunta asibitin. Ma'aikatan asibitin Shifa sun buƙaci mai kwashe jariran da ke asibitin don kai su wani asibitin da babu ƙalubalen tsaro. Za mu bayar da tallafin da ake buƙata. Likitoci a asibitin Al-Shifa sun yi gargaɗin cewa akwai fargabar masu jinya za su fara mutuwa saboda rashin samun kulawa, cikinsu kuma har da jarirai.